Bincike kan jerin sunayen 'yan fansho wanda ya bankaɗo sunayen mutane sama da 3,000 da ake biya ta barauniyar hanya, inda aka gano wasu sun jima da rasuwa ba tare kuma da sanar da mahukunta ba, wasu ma rubanya sunayensu. Lamarin da ya janyo gwamnatin asarar kuɗi sama da sefa miliyan 500 a kowane wata. Wakilin Mayamai Salisu Bukar ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Shi dai dalilin yin wannan aiki na bincike, daidai da umarnin da shugaban kasa da firaminista, wanda kuma shine ministan kuɗi na ƙasar ta Nijar, suka bayar, shine na tantance adadin ma'aikata da suka yi ritaya na gaskiya da kuma adadin kuɗaɗen da ake biyan su, ta yadda lamura za su rinka gudana cikin tsanaki tare da biyan masu ritaya cikin ka'ida ba tare da ana ɓata lokaci ba. Sai dai wannan bincike, a cewar babbar daraktar bitalmanin ƙasa, Madam Saidu Zainabu Duka, lalle sun saka ƙwararru da suka binciki ma'aikata da suka yi ritaya ta hanyar takardunsu da kuma ganinsu a zahiri domin a tabbatar, inda ta ce hakan kuma ya ba da damar gano tarin kurakurai cikin lamarin wanda ke haddasa babbar hasara ga gwamnati.
Au total, 3113 cas.
Ga jimilla mutane 3,113 aka gano daga cikin ma'aikata masu ritaya wanda ake biyan kuɗi miliyan 540 a kowane wata ba bisa ka'ida ba. Don haka a ƙarshen wannan bincike da waɗannan ƙwararru da kuke gani a gaban ku suka yi, ya ba mu damar a hannu ɗaya tsaftace jerin sunayen 'yan fansho na ƙasa, sannan a hannu ɗaya kuma zai ba mu damar soke waɗannan mutane sama da 3,000 da ake biya ba bisa ka'ida ba.
De pensionnés en situation irrégulière.
Tun da ake ci gaba da furta ra'ayoyi mabambanta dangane da wannan aiki na bincike, inda wasu daga cikin masana tattalin arziki da su ma suka riki wannan mukami kafin su yi ritaya, irin su Isufu Bubakar Kado Magaji, na ganin cewa shi a ganin shi sakamakon wannan bincike ya nunar da a fili cewa da sauran zomo a kaba wajen samun gaskiyar lamari.
Ni dai ga na gani ita ma tana da laihi, su 'yan trésor, saboda ita Kareni in ta yi lissahi ta ce ga kamar yanzu a ce an hiddo a rete an ce ka shiga ritaya, sai su yi maka lissahi su ce ga kuɗin da ya kamata a baka. To kuɗin nan sai su aika takardu baltamanin ƙasa su ce a biya ka. Shi baltamanin ƙasa doka ta ba shi izini ya bincika ya gani bisa ka'ida ne an kai wannan lissahin kan shi baka. Ni ga nawa gani, in ana so a bi bincike mai kyau, akwai ma'aikatan ne wanda aikin su ne bincike, su ya kamata a sa su binciki shi baltamanin ƙasan kuma su binciki ita wanga Kareni din. In ana so a samu gaskiya, lokacin da za a samu.
Sai da fuskar 'yan ƙungiyoyin fararen hula masu fafatkar kare hakkin jama'a da kuma ganin an tsaftace ma'aikatu da dama na gwamnati irin su Bana Ibrahim na ganin cewa ya kyauta gwamnati ta faɗaɗa irin wannan bincike ga sauran ma'aikatu daban-daban, ba wai kan ma'aikatan ritaya kaɗai ba.
Wani abu ya samu cikin rudani sosai, tunda ya an kai wai ma'aikatar ita sai yau an ka samu daman bincike na gano wannan laihi da ake gani. Shine ke ba mu ƙarhi na ci gaba da tambayar gwamnati da a yi wannan babban bincike a cikin duk ma'aikata na gwamnati. Yawan an ka kama nan da ake biyan 'yan lakwal ma, ba ni da shakka cewa in an kai wannan bincike za a zo a tar da abin da bai kamata ba a cikin kuɗaɗen da ake kashewa kowane wata. To wannan shi abun ne muke kira ga gwamnati da a ci gaba da binciken nan, duk wanda ya ci kuɗin ƙasa kuma a gurfanar da shi gaban koti a mai hukunci.
Abin jira gani dai shine matakin da ita gwamnati za ta ɗauka kan waɗanda ke da ruwa da tsaki wajen tafka wannan ta'asa, wadda akasarin 'yan ƙasar ke ganin cewa ƙarancin hukunta masu laifi ne ke baiwa sauran ma'aikata damar ci gaba da miyagun ayyuka da suke yi a cikin ma'aikatu daban-daban na gwamnati da ma masu zaman kansu. Salisu Bukari, DW Hausa.
Da muka gabatar muku da bayani farko, yau rana ce ta Litinin ko? A 17 ga wata na biyar Jumada Ula, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 18 ga wata na 11 Nuwambar miladiya 2024. Kafin mu gabatar da addu'a ga ƙasanmu ta Nijar, akwai wani takaitaccen shi ma bayani wanda addu'o'in nan da ake nan ga ce muku ku zayi dare da rana. A ci gaba da yin addu'o'i, Allah yana tona asirin maƙiyan Allah waɗanda ba su son ci gaban ƙasar Nijar. A ranar Juma'an nan da ta gabata, a DG wadda ke kula da harakar kuɗaɗe na fanshi da ake biyan ma'aikata waɗanda suka yi ritaya Dama yau kusan wata nawa da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ce shi wannan tahiya ta fansho ma bai rida da ita ba kwata-kwata. Ya ce dole a tsaya a yi bincike a gano mi ke tafiya, mi ke gudana. Ana ganewa? To yanzu an ba da resulta rashin ma'agga, Malam Zakariya. Abinda an ka samu na gogi na ƙarya wanda 'yan siyasa sun ka rubuta masu ɗaukar fansho waɗanda suka yi ritaya na ƙarya, wallahi mutum 3,113. Mutum 3,113 na ƙarya wanda babu su, ƙarya ne, kuɗi na kawai aka ɗauka. Duk wata na Allah abin da gwamnatin Nijar take hasara miliyan 540 da wani abu. Rabin miliyar. Kai, kawai ga mutane sun kai azzalumai. Saboda haka ƴan uwa musulmi, shi yasa muka ce mu faɗa muku duk abin da aka gudanar. Bayan Allah nan da ke kama addu'o'i sai mun faɗa musu, don wasu ba su saurara ba sun kashiya. To yanzu duka ana binciken waɗanda suka rubuta waɗannan abubuwa. Eh, akwai su cikin ƙasa, za a kamo su a hukunta su. In babu su cikin ƙasa dama da can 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 na. Awo. Mutum 3,113. Ka ɗauka kuɗin banza, duk wata gwamnati tana hasarar miliyan 540 da 'yan sama. Duk wata na Allah. Yaya za a yi a samu kuɗi cikin ƙasa? Eh, saboda ƙasar dama zuciyar ƙasa an riƙe, gilibban ƙasa an riƙe, anta ƙasa an riƙe. Babu wani abu na ƙasa wanda ba a riƙe ba, an kewaye ta, dole ƙasa ta yi katutu da bashi. Ka duba ka ga kwansaye kinnan da an ka soke wa kwansaye kawai. Kwansaye wa masu ba da shawara ga ministrori da shugaban ƙasa da kaza, sai da an soke kusan kwansaye 10,000 wani abu. Miliyar kusan goma sha wani abu aka hasara duk wata na Allah. Nasu na. Ka duba badakala ta zalunci da waɗanda bayan Allah suke yi. In ka komo tun daga lokacin da an ka kama mulki, ganga ashirin na abin nan 20,000 na aka hiddawa na mai. Ga wasu 30,000 can ganga su wanda ba a san inda suka shiga ba. Sa'an nan wai ku ce talakawa su ce muku Allah ya isa, kai Allah ya isa akan zaluncin da kuka yi ma talakawa. A ƙarshe da an ka ci gaba, an ka ci gaba, yanzu ganga 100,000 Nijar ga hiddowa, sama ga 100,000. Radda Nijar ta fara hiddowa ganga 100,000 an ka ɗaga tutar ƙasar Nijar cikin ƙasashen duniya masu mai.
Allahu Akbar.
Amma su wa'ancan munafukai ba su raida ma wannan adadi shi ke saboda da a ce Nijar na da arziki. Su kullum sun yarda ƙasar Nijar ta kasance cikin talauci. Su da 'ya'yansu su kasance masu arziki. Wannan shine aguru wa'annan munafukan jagorori. Kullum ƙasar Nijar ta kasance cikin talauci, su su kasance masu arziki. A dinga cewa suna adda arziki kaza, suna adda arziki kaza. To wannan shi na muradin su. Kuma dama mu muna da yaƙinin cewa abin banza ga banza zai karewa. Duk duniya ga an tarshe ta an baka ita an ka ce taka ta, in dai ta haramun ta, wallahi Malam Zakariya ka abu ya baka mamaki.
Na'am.
In dai ana raye mutumin na abbai mutuwa sai Allah ya kaskantar da shi. Ka san da wannan. Mu muna da yaƙini game da haka, kuma mun tabbatar da haka, kuma mun yarda da Allah shi na yin haka.
Na'am.
Ba za ka taɓa zalunta bayan Allah ba, ba za ka taɓa cin amana bayan Allah ba, ka tar da dukiyar zalunci, ka taro nan, ka kalo nan, aikin da kaka yi aka zamna shekara 100 ba ka iya gina gidan miliyan 200. Amma sai a iske ka da ƙaddarori sun na miliyar kaza, gidan ubawa na ka sato su. Ka ce ba ɓarawo kake ba, ƙaton ɓarawo.
Na'am.
Ƙaton ɓarawo. Kuma wallahi mutuwa duk abba kai sai Allah ya kaskantar da kai, dan wannan dukiya ba za ta cece ka ba nan duniya kuma za ta cece ka ba ga Allah ba. Da haka mutane su shiga hankalin kansu. Wa ma ala rasul illa al balag, mu gaskiya ce sai mun haɗa ma babu abin da ka iya yi. Allah ya riga ya kawo ƙarshen zalunci. Ƙasashen duniya da kake jin ana cewa an kamma wani da badakala ya ci dukiya, ai abin da kaka yi na aka dubawa. Kai kana aiki rediyo Tambara, baka da wani aiki sai Tambarar ga. Aƙalla jika 100 na aka ɗauka a baka duk wata guda. Misali ko?
Na'am.
Duk wata kana da jikakka 100. To.
To yanzu sai a zo a iske ka aza wani makeken gida irin na miliyan 50. Dan mi Tambara Abba za ta zama shi ka ta tambaye ka ina ka samu ayyuka kuɗi?
Dan kuɗin ka su kai ka yi.
Dan kuɗin ka su kai ka yi shi ba. Wani shi na kace mu mutum ɓarawo.
Na'am.
Eh, saboda aikin da kaka yi kai ba sana'a ta kake ba. Ba ɗan kasuwa kake balle a ce ai kasuwanci na kake.
Bai da
A aiki na kake. Da haka dukkan ma'aikaci wa gwamnati ana iya tuguma shi.
An san samu.
Saboda an san samun shi, an iya lisafawa adadin abu kaza na kaka samu. To wanga abu da ka tara ina ka sato shi? Ko ka yarda ko da ka yarda, barawo kake, barawon ƙasa kake, kuma ka zalunci ƙasa, kuma Allah sai ya kwata mu ƙasa haƙƙinta.
Na'am.
Saboda haka Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar.
Amin.
Allah ya tsare ƙasar Nijar.
Amin.
Dukkan azzalumin ƙasar Nijar Allah ya ci gaba da tona asirinsu.
Amin.
Dukkan maƙiyan ƙasar Nijar Allah ya tona musu asiri.
Amin.
Dukkan maciya amanar ƙasar Nijar Allah ya kaskantar da su.
Amin.
Dukkan maciya amanar ƙasar Nijar Allah ya walakantar da su.
Amin.
Dukkan waɗanda suke so su ga mummuna a ƙasar Nijar Allah ya saukar da mummuna a cikin rayukansu. Dukkan waɗanda suka ci amanar ƙasar Nijar Allah ya tona musu asiri a duniya. Talakawa su fahimci cewa maciya amana na Allah ya kaskantar da su kamar yadda ya kaskantar da wasu halittu a gabaninmu.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka sarkin sarauta, kai ne kace a roƙe ka kana karɓawa. Allah, ga mu muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Allah, mun baka amana ƙasar Nijar. Allah ka tsare mu na ƙasar Nijar. Allah ka kiyaye mu na ƙasar Nijar.
Amin.
Allah ka ƙarfafi ƙasar Nijar.
Amin.
Shugabanninmu masu albarka waɗanda suka zo suka waye matalakawa kanu, aka fahimci yadda tahiyar take, Allah ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ka zumbuga musu albarka.
Amin.
Allah ka tsare mu su.
Amin.
Allah ka kiyaye mu su.
Amin.
Allah ka karfafe su.
Amin.
Allah ka kare mu su daga sharrin masu sharri.
Amin.
Turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suka zama karnan zangai suna neman wanda za su cizo a cikin yanar gizo ta social media. Allah ka tsare shugabanninmu, ka tsare ƙasanmu, ka tsare mu mu kanmu daga munafukan 'yan siyasa da karnan farautarsu.
Amin. Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zul jalali wal ikram. Nasarori ga sunan suna ta tabbatuwa.
Na'am.
Ayyuka dai ga suna ana ta gudanarwa. Kuma ƙasar Nijar duniya ta yarda ta kan turba madaidaiciya. Ko da ka sa kiyayya a cikin zuciyarka kai baka yarda ba, to duniya ita ta rige ta yarda.
Allahu Akbar.
Saboda haka duk haushin da za ka yi matsayin ka ɗan farti kaza. To dama mutane sun sa abin da kan rasa.
Na'am.
Dama wani kason ka na kan rasa. Kuma ba za a taɓa ba mutum kashi ba a hana mai kuka, ci gaba da kukanka. Amma dai muna jan kunnen duk wanda ke so ya zamna lahiya to ya hita hayyar ƙasar Nijar a wannan lokaci.
Na'am.
Duk wanda ke so ya zamna lahiya. Duk wanda ke son da ya zamna lahiya cikin duniyar ga a wanga lokaci, to wallahi muna ba sa shawara ya hita hayyar Nijar.
Na'am.
Ko da makirci, ko da rubutu, ko da magunguna a fada, ko da magunguna a wurin rasuwa, ko da magunguna a taro cikin gidaje, wallahi ka hita hayyar Nijar. Dan Allah ya san ka, Allah yana ganin ka, kuma Allah ya san abin da kake nan kana kullawa. Akwai bayan Allah waɗanda babu abin da ke gudana a cikin jinin jikinsu in ba ƙasarsu ba.
Allah.
Kuma suna nan tsaye dare da rana suna addu'a, kuma suna ganin ijaba.
Allah.
Eh, ana ganin ijaba. Domin kai kanka ka san da azzalumi kake.
Na'am.
Kai kanka ka san da maciyi amana kake. Ka zamna ka rubuta mutum nawa ka ci amana su tun daga farkon mulki zauke yanzu. Mutum nawa ka ci amana su. Kai kanka ka san maciyi amana kake. Yaya za ka tunani Allah zai goyon bayan ka? Bayan cin kai ba mutumin gaskiya kake ba. To Allah mai gaskiya ne.
Na'am.
Kuma yana son masu gaskiya. To Allah ka tsare mu da ƙasar Nijar.
Amin.
Allah ka kiyaye ƙasar Nijar.
Amin.
Allah ka taimake ta.
Amin.
Allah ka karfafe ta.
Amin.
Allah, yanda kake nuna muna wannan haske a ƙasar Nijar, Allah ka ci gaba da nuna muna haske a ƙasar Nijar.
Amin.
Ya Allah, dukkan wanda ke kulla makirci a cikin wannan tahiya, dukkan wanda ke buƙatar ya ga ƙasar Nijar ta ƙasƙanta, dukkan wanda yake so ya ga ƙasar Nijar ta tozarta, dukkan wanda ke ƙoƙarin tona asirin ƙasar Nijar, Allah ka tona asirinsa.
Amin.
Allah ka kaskantar da shi.
Amin.
Allah ka wulakantar da shi.
Amin.
Allah ka daidaitar da shi.
Amin.
Duk abin da ya tara Allah ka wace shi.
Amin.
Duk abin da ya tara Allah ka ƙone shi.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram.